Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, khutubata da larabci bayani akan wata kalima wadda take yawo a ciki a wurin malaman addini. Wata kalima ce, ita ce bid'a. Wannan kalima, ‘yan uwa, wani istilahi ne, ko in ce wata kalima ce wadda addinin musulunci ya san da ita, sannan kuma ya tsawatar, ya tsoratar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan ta so da dama a wurare masu yawa cewa mu kiyayi bid'a. Dan uwa mai daraja, idan aka ce bid'a, kalima ce ta larabci, ma'anar ta kirkiro abu da sunan addini, amma kuma a asali wannan abu baya daga cikin addini. A kirkira wani abu da sunan addini, amma kuma baya daga cikin addini. Ɗan uwa, kahin mu shiga cikin maudu'in, ina so ka sani lalle duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya na Allah ne. Allah shi ya halicce mu, shi ya arzuta mu, shi ya raya mu, sannan shi ya zaɓan mana addini. Ya ce musulunci nake so ku yi. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah ce duk wanda ya zaɓi wani addini ba musulunci ba, haka Allah ya ce, duk wanda ya zaɓi wani addini ba musulunci ba, Allah ce ni ba zan karɓa mashi ba. To don haka bayi suna buƙatar su san menene wannan addini na musulunci, ya yake. Sai Allah ya zaɓi annabawa. Annabawa su ne wakilan Allah a ban ƙasa. In ka ji an ce annabi, manzo, ko a al'adu na Hausa akwai manzo. In ka ji an ce manzo mai gari, wakilin sarki kenan. Ba wanda ya isa yi magana da sunan sarki in dai ba manzo bane mai gari. To haka Allah ya ce manzo, rasul, Muhammadun Rasulullah. Ya ce Annabi Muhammad manzo ne na Allah. Yana muna so mu san bayanin addini, me Allah yake so, me Allah baya so, ta hanyar wannan manzan za mu san duk abin da Allah yake so. Ta hanyar wannan manzo za mu san abin da Allah baya so. Sannan ba kare ba, sai Allah ya turo mana littafi. Wannan alƙur'anin da kake ji dokoki ne na Ubangiji. Sannan ba dokoki ba ne na sallah da azumi kawai, a'a, har rayuwarka kai ɗan adam, ya za ka zamana da mutane, ya za ka yi aure, ya za ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, ya za ka yi kasuwanci. Ashe kuskure ne mu riƙa tunanin addinin musulunci addinin sallah ne da azumi kawai. A'a, rayuwarka ka cokam akwai bayanin ta a cikin alƙur'ani. To da haka Allah ya zaɓa mana annabi, jama'a. Ya ce annabin nan shi nake so ya isar da saƙo. Ya ce in muna so mu ma al'umma bayani, muna da wakilanmu a ban ƙasa, su suke kawo duk abin da muke so da abin da ba ma so. Ashe ɗan uwa mai daraja, bai kamata ba a yau a ce ka ci gaban annabi, ka yi abin da annabi bai haɗi ba. To shine bid'ar da kake ji. Me bid'a? Ƙirƙiro wani abu da sunan addini wanda bai daga ciki. Allah bai ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba. Yau kaga har akwai abin da za a rayu a wannan duniya ana yin shi da sunan addini, amma Allah bai ce a yi ba, kuma annabi bai san shi ba. Kuma a haka bawa yake tunanin gobe kiyama in ya je gaban Allah, Allah zai ba shi lada. Wannan ko kusa. Da haka yan uwa suka ce ihdasu shay'un lam yakun mawjudan min qabl, kirkiro wani abu wanda a da a asali babu shi a addini, shine bid'a. Amma mu riƙe maganar addini ake yi. Wanda yanzu wannan tsayuwar da muke ta sallah, yan uwa, liman ya zo gaban mutane ya yi sallama, ya yi huɗuba, ya zamna, ya huta, bayan an jima ya tashi ya ci gaba, duka za ka same shi a karantarwa Annabi Muhammad. Yanda za a shiga masallaci, Addu'a da ake karantawa in an zo masallaci, akwai gaisuwa da ake yi wanda ake kira tahiyyatul masjid, gaisuwan masallaci raka'a guda biyu. To duka addini ya karantar da kai yanda za a yi. Jama'a, yaya za a wayi gari a yau musulmi yana yin abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, kuma da zimmar ya samu lada a wurin Allah? Allah raba mu da bid'a. Malaman addini suna cewa ibaratun an tariqatun fid din. An ce bid'a a wurin malamai shine wata hanya ce kirkiro wani abu da sunan addini, tudahi shari'a, amma yana kama da addini. Sai a kirkiro wani abu yana kama da addini. Yuqsadu bis suluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Ba komai ake so ba, so ake Allah ya ba da lada akan abin da ake aikatawa. Shine bid'a. Wani ya kirkiro wani abu da sunan addini, ya ai ba laifi ba ne, ai ina ganin abu kaza ya kamata, amma kuma mi wai so yake Allah ya bashi lada. Amma a addinin musulunci ba wani abun da zaka aikata ka samu lada matuƙar ba Allah ba ne ya ce kai ko annabin Allah, annabi Muhammad. Shi yasa kana samun kanka a cikin kabari, manzo Allah ya ce tambaya guda uku ce za a maka. Man rabbuka, waye ubangijinka? Man nabiyuka, waye annabinka? Ma dinuka, me addininka? Kaji tambayoyin da ake yi guda uku. Waye ubangijinka? Saboda shi ya kawo ka duniya, shi ya baka ci da sha, ya baka lahiya. Waye annabinka? Saboda shi aka turo maka ya karantar da kai addini. Me addininka? Wani addini kai ruko da sunan addinin samun tsira gobe kiyama? Da haka wajibi ne mu kiyaye waɗannan ababe. Akwai wani hadisi wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irbad dan Sariya yake cewa wani lokaci muna zamne bayan sallah asuba, manzo Allah ya mana sallah ta asuba, kawai sai juyo yake mana wani irin wa'azi, wa'azi ne mai tayar da hankali. Yace idanu sun zubar da hawaye, zukata sun girgiza, in ji wannan sahabi. Yace a nan ne wani bawan Allah sai ya ce, ya Rasulullah, wannan maganganun da kake faɗa kamar kana mana bankwana ne zaka bar duniya, kamar dai zaka rabu da mu. Da haka menene zaka mana wasiya, wata magana zaka faɗa mana mu riƙe a matsayin mu na sahabbanka? Manzo Allah ya ce abin da nake so da ku, ku riƙe Allah ya ce, annabi ya ce, wanda shine addini. Kar ka yarda ka rabu da mi maganar Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yarda ka rabu da mi addininka a rayuwa. Yace saboda duk wanda Allah ya bashi tsawon rai a cikin ku, wallahi zai ga saɓani da tarka-tarka da matsaloli a gidan duniya. Haka manzo Allah ya faɗa. Sai ce abin da nake so da ku dai, ku riƙe sunnata, sunnar khalifofina, duk abin da aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi za ku aikata, in dai kuna so ku samu lada, in dai kuna so ku samu tsira. Ya ce ku rabu da abubuwan da ake kirkirarwa da sunan addini. Ya ƴan uwa masu daraja, yana daga cikin hikima ta addini, addini ya zo ne don ya kama na sauƙi. Rayuwar da ɗan adam yake yi rayuwa ce mai kumci. Yau ka ɗauki misalin da a ce an wayi gari a duniyar wannan babu addini, da ya rayuwar za ta kasance? A ce babu addini a yau, wala da muke haƙuri da juna jama'a, da muke zaman lahiya, wannan addini shi yake daddanne mu. Yau da babu addini da akwai matsala. To addini ya zo don ya gyara mana rayuwa, ya kawo sauƙi. Wani abin da yake da tsanani na miyagun al'adu, miyagun ɗabi'u, wasu ababen da mutane suke shan wahala, sai addini ya ce ga yanda yake a addinance, ai ga yanda annabi yi, ka bi na annabi sai ka huta, ka samu lada kuma ka zauna lafiya. Amma da aka wayi gari jama'a, kowa zai riƙa yin abin da ya ga dama, ko kuma mu ga yanda muka saba uwaye da kakanni, ko ga yanda muka saba a garinmu. Amma ba a gina addini da garinku da abin da garinku ya saba. Jama'a, ko garin Makka fa, ko garin Makka ba ma'auni ba ne na yin addini. Mu riƙe da kyau. Da yawa yau suna ruɗuwa, ko ga ana yaɗawa a Facebook ko a ina ne, gashi a garin Makka an yi kaza. Jama'a, a Makka ana zina, wannan shi yake nuna a addini akwai zina? A Makka sai kaga Balarabe yana shan taba, wannan shi yake nuna maka a addini akwai shan taba? To ko garin Makka ba ma'auni ba ne. Ma'auni Allah ya ce, annabi ya ce, shine ma'auni. Saboda sau da dama za ka ga wasu ababe na ba daidai ba kuma a garin Allah ake yi a garin Makka. Wannan ba zai zame maka dalili ba. Ya Allah, a ni da na tashi sai na ga a garin Makka ana yin kaza.
Amma kar ka mance, ai akwai irin su Abu Lahabin a Makka, kuma Allah ya ce Allah ya tsine ma Abu Lahabin a Qur'ani. Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar shi da abin da ya tara bisu mishi amfanin komi ba. Allah ya tsine mai albarka. Kuma a garin Makka yake, kuma dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To dan haka mu riƙa yin abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, sai mu zama lafiya. Wannan a duka rayuwa fa, ina ma magana duka rayuwa ne, ba sallah da azumi ba kawai. Duk zamantakewarka, kasuwanci, me Allah ya ce? Mu'amala za ka yi da mutane, me Allah ya ce? Duk abin da kake so na mi na alaka da kai da wani, sai ka karanci me Allah ya ce, sai ka zauna lafiya. Yau aka maka aure, ko za ka yi aure, ko aka maka mutuwa, ya addini ya karantar, ba al'ada ba. Saboda al'ada ba a wuta kunya, kamar yadda na yi huɗu ba a wancan satin, ka ga yadda mutane suke shan wahala. Amma duk da wannan ba kunyan mutane kake wuta ba. Allah ka taimake mu. Daga cikin maganganun malamai, akwai wani babban malami Malik bin Anas, yake cewa man za'ama fil Islami bid'atan, duk wanda ya rai cewa a cikin musulunci akwai bid'a, za a iya kirkiro wani abu, a kirkiro wani abin da Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, faqad za'ama anna ar-rasula khana risala, kamar ya rai cewa manzon Allah ya ci amanar Allah ne, bai isar da saƙon Allah. Eh, ga Annabi, Allah ce ga ɗan saƙona, kuma a ce an wayi gari a yau muna yin abin da sunan addini Annabi bai yi shi ba, muna jiran mu samu lada. Wannan malami ya ce duk wanda ya ce akwai bid'a a addini, a ai ba laifi ba ne yau dan mun yi kaza. Misali jama'a, kawai mutum ya ce yau ya kirkiri sallah, misali ne, yau bayan sallar lisha sallah 45 zan yi. Kaga sallah ce, to amma wa ya saka? A yau ina jin ƙarfin jikina, kuɗi gare ni, yau magariba 13 zan yi. Kaga sallah ce, amma Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Saboda ba Annabi ya ce ayi ba. In ka zo sallah zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Amma da larabcinka zaka iya cewa Allahu a'zam, Allah shine mafi girma, duka ma'anarsu ɗaya. Sai dai ba za ka ce Allahu a'zam ba. Me yasa? Saboda ba haka Annabi ya koya. In ka zo cin abinci zaka ce bismillahi, ba ce Bismillahir rahmanir rahim, amma kaga bismillah ce. Me yasa ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba? Saboda ba haka manzon Allah ya koya ba. To jama'a, addini abin da Annabi ya koya shine addini. Shi yasa za a tambaye ka a cikin kabari, tambaye ka ta kabari, waye annabinka? Saboda ga abin da ya koya maka. Bid'a ba ta da wuri a addini. Allah ka shirye mu. Ibn Abbas babban sahabi ne, yake cewa ma ya'ti ala nasi zamanun ko amun illa ahdathu fihi bid'a. Wala ba wani zamani da zai zo face sai kaga mutane suna kirkiro wani ababe da sunan addini wanda bai daga ciki. Duk wani zamani da ka sani akwai bid'o'i wanda suke cikin zamanin, wanda an rusa abin da Annabi ya zo da shi ne. Sai ce aha yau bid'atan wa amatu sunna. Kaga mutane suna ƙoƙarin kashe sunnar manzan Allah kuma suna raye bid'arsu. Jama'a, addini inda ra'ayi ne ake yi, wala addini inda ra'ayi ake bi, daidai da tsayuwar huɗu ba wannan ba za mu yi ba. Saboda wani za a cikin mutane zai yi ka ra'ayi duk irin ilimin ka na addini, amma addini ba ra'ayi ba ne. Yau addini inda ra'ayi ne, ko masallaci ba za mu shigo ba saboda rigima. Amma ba ra'ayi ba ne, yadda Annabi ya koya ya ake in an shigo masallaci a zamna. Duk iliminka, duk matsayinka, sai liman ya zo ya kabarta, in ya ce Allahu akbar za ka ce Allahu akbar, sai liman ya duka za ka duka, duk irin matsayinka. Amma inda ra'ayi ne ake yi, a ni babba ne, zan iya shigowa lokacin da na ga dama kuma in yi sallah ta yadda na ga dama, to ko sallah ba za mu iya yi ba inda ra'ayi ne. Amma da yake yanda annabin ya koya haka ake yi, to duka addini haka ne. Kar ka yarda ka yi abin da Annabi bai koya ba, musamman da sunan addini. Allah shirye mu. Haka wani malami Sufyanu Thauri yake cewa albid'atu ahabbu ila Iblis min al-ma'siya. Ba abin da yake burge Iblis, shaidan, kamar bid'a, ya kirkiro muku wani abu da sunan addini, ku yi ta wahala, ku yi ta wahala. Yau irin su wala haula 700 da kake ji, 800, amma ba za ka taɓa jin hadisi ba Annabi ya ce ai wala haula 800. Kaga wahala ce.
Irin sallolin nan da ake ɗora ma mutane na wahala, kaji an ce an ba mutum sallah 700, ko an ba mutum ya yi sallah 1000, ko la haula wala quwwata 800 ko 1000. Wala duka ababe ne da sunan addini, amma bai daga ciki. Zaka sha wahala, ƙarshe mi Allah ba zai baka lada ba. Allah ka shirye mu. Ga kaɗan daga cikin musallai wanda in an ce biɗa, la'alla wani yana ganin kamar ƙirƙiro wasu ababe ne ake yi ko ake faɗa. Munasaba ta aure. In an yi aure jama'a, akwai abubuwan da muke kirkirawa da sunan addini wanda baya daga ciki, muna shan wahala. Al'adu wannan da kake gani daban-daban, wala inda addini ne za a yi. Menene manzan Allah ya ce wajen aure? Babu aure sai da sadaki da wali, alwali da shaidu. Yanzu yanzu nan za a iya cewa to ga alwalin amarya, ga alwalin mata, jama'a da kuke nan ku shaida. In kuka shaida a yi addu'a, an ƙari arme ya ɗarmu har gaban Allah. Amma kaga ka duba yadda ake shan wahala. Yau sai a zo za a yi auren ɗiyarka, saboda al'adu sai ka ce ba za a yi auren ba. Yau yara nawa suka lalace saboda babu hali na a musu aure? Amma aure a addini bai da wahala ba. Yanzu Allah ya sha ɗaura aure a masallaci jama'a. Akwai mutumin da ya zo, "Ya Rasulallah, aure nake so." Manzo Allah ya ce, "Mi gare ka?" Ya ce, "Bani da komai." "Je ka nemo ko ma mene ne." Ya ce, "Ya Rasulallah, na buga, na buga, na gagara in samu." Manzo Allah ya ce, "Hal ma'aka shay'un min alquran? Ka har da ce wani kaso na Qur'ani?" Ya ce, "Eh ya Rasulallah." Manzo Allah ya ɗarma mashi arme dalilin alqur'ani da ya iya. Hadisi ne muna karanta alqur'ani. Saboda me ake so? Zaman lahiya, mutunci, ba wai daudar duniya ba. Yau da yawa aure da muke so, so muke mu huta lahiya, iyan mu su je su huta, amma ba huta ake ba. Kowa zai ce maka ba huta baki. Daga radda ka ba da diyarka ga wanda bai da addini, wallahi ka shiga uku, za ka sha wahala kuma baka da kima ko ɗaya. Diyarka kullum a cikin walakanci, ko da ya mallaki daudar duniya. Yau ka ɗauki misalin mutuwa. Yau aka ma mutum mutuwa ya yake? Wasu ababe da muke kawowa da sunan addini, sadaka 3, sadakar sati, sadaka 40, wallahi babu ita a addini. Su da kansu malaman da suke yi sun sani. Ku yi hira da su in dai za su faɗi gaskiya. Ba ka taɓa jin wani hadisi ba annabi ya yi sadaka 3. Manzo Allah ya ce mamaci abin da yake buƙata addu'a kawai. Za ka iya ma mamaci ko a wani gari addu'a. To yau in aka maka mutuwa, kuka biyu ake yi jama'a. Saboda in baka da abincin da za ka riƙa ba mutane da sunan addini ha, za a zo a yi zamna a girki a gidanka. Mutumin da ya jiya wata 9 ko shekara, yau yana mutuwa jama'a, sai a tattaru wurin mutuwar shi, abin tausayi. La'alla a gidan haya yake, la'alla ya bar marayu. Haka za mu zo mu tattara kuɗin sadakan mu rarraba mu malamai. A ina addini ya faɗa haka? Mutumin da ya shekara 2 yana jiya ko shekara 3 ba lahiya, kullum ana ordonance, yana mutuwa zan mu zo mu tattaru, gawar shi ba za a gusa da ita ba, wallahi an ba da kuɗi. Malamai ake ba kuɗi in baka sani ba. Kuma ras sadaka 3 za a zo a gama kuɗi a raba ma malamai. Mun manta da marayun da ya bari, mun manta da gidan hayar da yake. Ina addini a haka? To mu muka bata addini. Daga radda muka yi biɗa ko wahala zan mu sha. Na yi mamaki wata rana a radiyo jama'a aka riƙa deba wai akan zaman mutuwa, saboda yau an kai matsayin da mutane suna shan wahala. In aka maka mutuwa yau, ba ta mutuwar da aka maka ba, ƙoƙarin ya za ka riƙa ba mutane abinci. Amma ka sani a musulunci wa manzo Allah ya ce gidan da aka yi mutuwa ku dafa abinci ku kai. Hadisi ne ingantacce, ka karanta a cikin Bulugul Maram yana nan. Yace isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ku yi abinci ku kai gidan Ali Ja'far, fa innahum atahum ma yushghiluhum, saboda an musu mutuwa. Yanzu wanda aka mishi mutuwa za mu zo mu yi zamna muna jira yana dafa mana abinci. In ka ce kana da hali, sauran gari ai mutane ba su da hali. Ba laihi ba ne, shi dai abu na addini ayi addini kawai. In aka maka mutuwa ba laihi ka ce to jama'a Allah saka ma kowa da alkhairi. Kuma mamaci addu'a, sadaka 3 da ake da sadakar sati da ta 40 da ta shekara, wannan shi yake dalilin mamacin ka ya dawo. Wahala ce kawai ake yi. Me yasa? Saboda ba addini ba ne. Allah shirye mu gaba ɗaya. Ka ɗauki harkar suna. Suna a addini jama'a abu ne mai sauƙi. Gashi na Allah ba mu labarin kissan Maryam, aihuwa aka yi jama'a a nan take, a take yanke fa, wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Na samu diya, na sanya mata sunan Maryam. Ana aihuwa aka faɗa ka. Ba inda aka ce wai herar sati, babu, babu.
Ba inda aka ce sai an tattara an yi sadaka goro, sai an haɗa malamai sun yi hatiya. To yau a al'umman mu in baka tattara mutane ba, ji za a yi kamar baka samu ɗa ba. Amma a Ƙur'ani gashi nan, yanzu aka maka aihuwa kana ya jama'a na samu ƙaruwa, na sa ma ɗana wani, an ƙare. Ba dole ba sai an taru an yi hatiyar suna, an ba da kuɗi, an raba goro, ana shan wahala. Suna ɗaya, biyu, uku, kaga mutum ya yi suna 10, aurenka an zo, aihuwarka ta wari, aihuwa ta 10 kana ba mutane wahala. To a yau me illa? Mutane suna ganin in ba a yi hatiyar suna ba kamar baka samu ɗa ba, kamar ba ɗanka ba ne, alhali ba addini ba ne. To wallahi in muna bidi'a jama'a wahala zan mu sha. Akwai abin da ake kira fidda'u, daga cikin nau'in bidi'o'i ne manya-manya jama'a. Nake kawo mana misali, me fidda'u? Yau haka maka mutuwa wasu malamai ne za su zo su yi tsaye, akwai fidda'u da ake yi. Me fidda'u? Ƙur'ani ake karanta ma mamaci. Ka je ka karanta littafin Ihya'us Sunna na ɗan Fodiyo, ya ka tarihin fidda'u. Me fidda'u? Fansa. Kamar mutum yana cikin wuta a tsamar da shi a maido shi aljanna. To waye ya baka labarin wannan mutumin ɗan wuta ne? Jama'a kuɗi ake badawa a yi fidda'u a yau. Yau a al'umman mu in baka yi fidda'u ba ji ake akwai matsala. Me fidda'u? Yace asalin fidda'u wani ne ya kwanta yayi barci, wani ha ba hu annabi ba, wani dan uwan shi ya mutu sai yayi maholkin dan uwan nashi gashi a wuta. Da sahiya tai sai ya karanta mishi Qur'ani, haka dan Fodiyo yace. Yace na karanta mishi Qur'ani da sunan Allah ya tsamar da shi in ma dan wuta ne. Wani mutum ba annabi ba. To a ɗauka ma da gaske haka nan in ne dan wuta ne, maholki kuma. To wallahi yau in aka mana mutuwa haka ake yi, wasu su zo su yi tsaye fidda'u za yi. Fidda'un nan babu aya babu hadisi, ko mutane wahala suke sha. Bid'a kenan. Ya Allah ka shirye mu gaba da. Ka ɗauki irin abin da ya shahi addu'o'i da ake yi bayan sallah, salati 10 ga annabi. Jama'a dole mu faɗi gaskiya fa. Ka yi haƙuri ba don ka saba da abu ba, gaskiya ake so. Yau shekarar ka 60 a duniya, in baka iya ka nemi addinin gaskiya ba sai yaushe? Amma a neman abincinka ko a neman lahiyarka ka san ka nemo ingantacce. Yau in ba mu da lahiya mun san farmasi mai kyau, mun san clinic mai tsada, amma addininka da shine gaba da komi. A wai baka nema ba, a malamai sun ce kaza, an yi rigima, ni kawai bari in yi abin da na ga dama. Salati 10 da annabi da ake yi ba addini ba ne. Akwai addu'o'i da suka tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun saba, ba shi ba ne ma'auni. Kana jin yanda abubuwan suke faruwa, ai ta yin wasu addu'o'i wanda ma anzalallahu biha min sultan, a ƙare ayi wannan, a ƙare ayi wannan. Amma akwai hadisai ingantattu wanda suka tabbatar da ga yanda manzon Allah yake yi. Yanzu hatta da tabji, dan Allah in ka je unguwa ku tambaye malaminka, wa akwai hadisin da manzon Allah yake bayani akan me ya ake azkar. Ɗaya daga cikin matan shi ne ta ce, ya Rasulullah, ga wani abu nan zan iya lissafa shi a matsayin zikiri. Manzon Allah ce ki yi da hannu, fa innahunna mustantaqatun, hannunki zai miki shaida gobe kiyama. To amma yau kaga an ka tabjin nan an sa shi addini, in ka ce ba ka yi aiki da tabji ba sai a ga kamar kai ba musulmi ba ne. To wasu ababe ne ake kirkirawa, haka addinin yau ya gurɓace. To dama manzo Allah ya faɗa, ya ce duk wanda zai rayu a cikin ku sai ya ga tarka-tarka, sai ya ga matsaloli a cikin addini, sai ya ga abubuwa ba annabi ya zo da su ba, kuma a haka za a kashi. Ya Allah ka shirye mu. Ka ɗauki misalin bid'a ta maulidi a yau. Yau duk mai hankali ya san ababen da ake yi a maulidi, ko da asali an gina shi akan Allah ya ce annabi ya ce, amma kalli irin taɓarar da ɗiyanmu suke yi. Yaron da ya kamata ya hardace alkur'ani ya taimaki al'umma, amma sai a koya mishi waƙe-waƙe. Yaron da ya kamata ya san addini, ya iya azkar, ya hardace hadisan Annabi Muhammad, su ne ake koya ma waƙe-waƙe. Rana guda a zo a kwana ana karance-karance, ana yin wasu abubuwan da bai dace da sunan annabi. Amma duk malamin da kuka yi hira da shi, wallahi jama'a, zai ce maka annabi bai yi maulidi ba. Sun sani. Zai ce ma Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba. Har yau ba aya ba hadisi guda ɗaya wanda Allah ne ya ce a yi maulidi. San annabi, mun kai annabi san kanshi da karan kanshi, me yasa annabi bai ce a yi ba? Annabin da kanshi zai koya mana abincin da za mu ci, mu yi bismillah, mu sa hannun dama, kuma zai gagare koya mana ga yanda ake san shi da maulidin shi. Allah ka shirye mu gaba ɗaya.
Magana ta ta ƙarshe, waɗannan bidi'o'i da na kama misali, ‘yan uwa, suna da hatsari. Daga cikin hatsarinsu, duk mai yin bidi'a abu da sunan addini, wallahi bai da lada a gobe kiyama. Allah ce amilatun nasiba. Akwai wasu bayi sun yi aiki amma wahala ce, insha Allah. Ya ce ba za mu karɓa ba, in ji Allah da kanshi. Akwai bayi sun yi aiki a duniya, Allah ce ba za mu amsa ba, saboda bayan da Allah ya ce ba ko annabi ya ce. Allah ya kare mu game da wannan aikin. Abu na biyu, sharrin bid'a, dafuwan nasu min sharbil haud lirrasul. Gobe kiyama manzo Allah ya ce za a zo shan ruwa wanda aka ma manzo Allah kyauta, sai na ga mala'ika, in ji annabi, sai na ga mala'iku suna kora wasu bayin Allah. Annabi ya ce ummati ummati, wannan al'umma ta ce, al'umma ta ce. Mala'ikun za su ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, kai baka san me suka kirkiro ba a bayanka. Sun kirkiro wasu ababe da sunan addini, ana ta shan wahala. Ita bid'a wahala take sa mutane ai ta shan wahala jama'a, amma addini ho sauƙi gare shi. Irin abin da na faɗa ne na mutuwa. Yau aka maka mutuwa kana iya sallama kowa, kuma wallahi baka da laifi ko wurin Allah. Abu na uku, annaha mujibatul liraddil amal. Lalle kirkira bid'a tana ɗaya daga cikin abin da yake sa Allah ya maido maka aikinka. Ga hadisi, manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina haza, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin lamarinmu. Me lamarin annabi? Musulunci. Sai ce ma laisa minhu, in dai ba mu muka ce ba, in dai ba annabi ba ne ya ce ayi, fa huwa raddun. Manzo Allah ya ce za a maida mishi kayan shi. Allah ka raba mu da bid'a, Allah ka kare mu game da sharrin bid'a, ka tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.